Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ina kallon sa ya ƙarasa wajensu ya kama 'yan matan nan ya dinga kwaɗa musu mari ba ji ba gani, yana bal da su. Sai da ya canza musu kamanni sannan ya faɗa mota, ya ce security su kamo ni. Ban yi tunanin wajena za su zo ba, ina ta ƙoƙarin tare napep amma babu. Kawai sai motoci na gani sun zagaye ni. Kafin ka ce me sojoji sun zagaye ni ba hanyar guduwa. Saurayin ne ya fito cike da jin kai, ya kalle ni da kyawawan idanunsa. Kwarjininsa da haibarsa sun cika min zuciya, na yi ƙasa da kaina. Har gabana ya matso, tabbas ni ce, ya gane. Ni ce na je har gida na zage su da iyayensu. Nan take ya ce a sa masa ni a mota ko ta wane hali. Kuka na fashe da shi mai ƙarfi ina roƙonsa, wayyo uwata, wallahi ni ba 'yar uwarku ba ce, ba ka da dalilin hukunta ni. Yana ji na ko kallo na bai yi ba, nan take suka jefa ni a mota. Suka figi motocinsu da ni a ciki. Su kuma 'yan matan da ƙyar suka shiga mota ɗaya mai jarabar son girman. Ta ja su sannan ta waya aka zo tare da ɗaukar motar tata da ta bari gefen titi. Hospital ta wuce da su aka yi musu dressing tare da magani sannan suka tafi gida. Ina cikin bayan wata mota sanyin AC sai kaɗa ni yake. Na dunƙule waje ɗaya ina ta faman rusa kuka cewar an sace ni za a yanke min kai. Ta window na ga mun shigo wani katafaren building na gasken gaske, komai glass ne. Faɗin tsaruwar wannan building ɓata baki ne. Ashe wai ofis ɗin wannan haɗaɗɗen saurayin ne. Har da silifta ko'ina flowers kamar wani hotel. Dan a hotel ɗin ma sai shahararre. Ina kallo suka sa lock tare da ƙulle ni. Ni kaɗai a motar tun 9 a.m. suka shiga ciki ina ta sa ran za su fito. Gashi motar ta ƙi buɗewa. Na rasa yadda zan yi. 11 a.m. shiru, 12 p.m. tuni na yi bacci a cikin motar. 3 p.m. daidai na farka daga baccin da ya sace ni a cikin motar. Tun 12 na fara baccin. Yunwa ta ci har ta cinye amma ban ga alamar za su fito ba sam. Tun ina kuka har na haƙura, gashi ban yi ko sallah ba. Ni da bana ƙaunar na haɗa sallah saboda gaskiya Allah ya sa. Ganin ba su da niyyar fitowa kawai na fara karatun Ƙur'ani a hankali sai da na ya kai izu 2 sannan na koma tasbihi da sauran zikirin da na iya. Ina ta yin abina bil haƙƙi da gaskiya. Ina addu'ar Allah ya kawo silar samun kuɗin asibiti na Amma, kuma Allah ya sa ta warke. Yunwa ta addabe ni da ƙishirwa. 5 p.m. na ga haɗaɗɗen ya fito cikin shigar tirikwata fari da riga armless red. Kamar ka sace shi ka gudu saboda haɗuwa ta ko'ina. Kallonsa nake ta yi ina tasbihi ga yanda ya zuba wa wannan saurayi baiwar kyau, sura ga iya ɗaukar wanka, uwa uba ga nutsuwa kwarjini. Securities na ta take masa baya yana gaba da robar ruwa a hannunsa. Da sauri suka buɗe masa mota ya shiga. Ga 'yan jarida suna bin su da gudu suna jefa masa tambayoyi. Amma ko buɗe baki bai yi ba, bare ya ba su amsa. Haka aka buɗe masa mota ya shiga sannan securities suka shiga nasu. Har da motar da nake ciki suka figa. Muka bar wajen. Ina ta mamaki ko ya manta da ni. Gashi na san Amma da 'yan uwana yanzu sun shiga wani irin yanayi akan rashin dawowata. Wata katafariyar unguwa ta masu hannu da shuni muka nufa. Ina mamakin nan kuma kamar a Turai, wace GRA ce wannan haka? Domin na san ba unguwarsu ba ce wannan. Har ga Allah wannan saurayin wato Ayan ya manta da ni a cikin mota. Direct gidansa wanda babu wanda ya san da shi, nan ya nufa. Gidan faɗin haɗuwarsa da tsaruwarsa ɓata baki ne, ya wuce duk inda kake tunani. Gida ne na faɗa aji wanda kafin a sami irinsa sai dai ko a Turai ko Abuja wataƙil. Suna yin fakin a compound duk suka firfito aka buɗe masa ya kalle su tare da ba su umarnin su kwashe motocin su kai su main family house tunda yana da motoci iri-iri a cikin wannan gidan. Kalarsu daban masu shegen kyau jibga-jibga. Ɗaya daga ciki ne ya sanar da shi yarinyar fa, sai lokacin ya tuna da ina ciki. Tsaki ya ja sannan ya ce a fito masa da ni su kuma su tafi gida. Nan take aka yi waje da ni suka bibi motocinsu suka bar gidan, daga ni sai wannan matashin Ayan mai cikar zati da kwarjini. Shiru na yi tare da sunkuyar da kaina ƙasa ina wasa da yatsun hannuna.
Jikina ya fara ɓari kamar kallo ɗaya min wani na mugun wulaƙanci tare da rainin hankali. Yana yatsuna fuska kamar ya ga kashi. Na yi mugun raina kaina domin ba ni da maraba da almajira mara galihu. Juyawa ya cike da taƙama. Hannunsa cikin aljihun wandonsa, ɗaya hannun kuma yana latsa waya. Ya ce, "Let's go." Ba na jin Turanci amma na gane go ɗin, kawai na bi bayansa kamar munafuka. Code number ya danna, nan take ƙofar ta buɗe ya shiga, ni ma haka. Wow! Ai ciki aljannar duniya ce kawai, komai na alfarma, abin ba a cewa komai. Domin shagala ne wajen kallo ina mamakin kuɗin wannan matashin. Komai Allah ya bashi. Step ya hau na bene. Har na taka zan bi shi ya ɗaga min hannu alamar na tsaya, tare da zabga min uwar harara yana tsaki. A tsorace na ƙame a wajen tun da ya shiga ya yi mugun daɗewa har ana shirin magrib. Sannan ya fito sanye da farar jallabiya fara fitted a jikinsa, yana sheƙa uban ƙamshi. Ina tsaye kamar gunki ya zo ya wuce ni kamar Allah bai halicci ɗan adam ba. Haka ya wuce ya fita daga falon. Sai ƙarar mota na ji da alama ya fita, ashe sallah ya tafi masallaci. Nan take na ga tsayuwa ba za ta kai ni ba, kawai na fara duba ɗakuna gaba ɗaya da ke cikin falon ƙasa. Allah ya taimake ni ina buɗe wata ƙofa na hango makeken ɗaki ɗauke da lafiyayyun gado da madubi tare da sif na alfarma, komai milk and brown colour ne a ɗakin. Ƙofa na gani a cikin bedroom ɗin, nan take na murɗe handle ɗin toilet. Toilet ce ta 'yan gayun gaske, ban taɓa ganin irinsu ba. Dan Allah ya sa a birni muke da ba zan iya gwada yadda ake kunna tap ɗin ba. Ina shiga wajen sink ɗin na nufa, abin mamaki ina miƙa hannuna sai ruwa ya fara zuba sha. Idan na janye hannuna sai haka shower ma, kai abin kamar aljanu, ban san lokaci ya ja ba. Na shagala na manta da kowa ina ta taɓe-taɓena. Na yi fitsari da tsarki sannan na ɗauro alwala na fito falo da sauri don kar mugun ya dawo ya iske ni. Na shigar masa wani waje. Ina fitowa na duba gabas na shimfiɗa ɗankwalina sai na fara jero salloli. Magariba na fara yi sai la'asar da azahar ina zaune ina azkar ne. Na miƙe na gabatar da sallar isha'i da ƙyar kasancewar yunwa ta ci ƙarfina gaba ɗaya. A ƙasa a zaune ina addu'o'ina. Motarsa na ji da alamar ya dawo lokacin ina yayin da na yi sallah ina addu'o'ina wanda ban san ma a fili nake yi ba, ina faɗa wa Allah ciwon Amma da halin da muke ciki. Allah ya yaye mana. Ƙamshinsa na ji alamar ya shigo, da mamaki ya kalle ni da alama sallah ne. Kar fa ko bedroom na shigar masa. Wata mahaukaciyar tsawa ya buga min da ta sa nan take na saki kuka. Ke, a ina kika samu ruwan alwala? Jiki na rawa na nuna masa bedroom ɗin da na shiga da yatsana. Tsaki ya ja tare da cewa, "Allah ya taimake ki." Wata leda ya wurgo min a jikina sannan ya haura sama da nasa a hannu. 30 minutes ya fito da lemon gwangwani a hannunsa yana korawa. Nan ya faɗa saman kujera tare da nutsewa a ciki ya ɗauki remote. Yana kunna TV ya kamo tashar waƙoƙin Turawa na 'yan iska. Kusan ma kamar tsirara ake nuna su cikin Nicki Minaj da sauransu. Da ƙyar na miƙe na ƙarasa kusa da ƙafafunsa a hankali cikin ladabi da kwantar da murya na ce, "Sir." Shiru ya min kamar bai san ina magana ba. Na ce, "Sir." Shiru, "Sir." Da wani mugun bala'i ya juro ba tare da ya ce komai ba. Nan dai na daure da ƙyar saboda kwarjininsa na ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri ka bari na tafi gida don Allah. Ammata tana gida ba ta da lafiya da ƙannena. Yanzu suna cikin damuwa, don darajar Allah sir. Idan ma ba za ka bari na tafi ba to ka kira min su a waya. Ka haɗa ni da su na kwantar musu da hankali kafin lokacin da za ka bar ni na tafi." Shiru. Shiru na ji ya yi kamar ma ba da shi nake magana ba. Na daure ina hawaye na ce, "Sir." Sai lokacin ya juyo ya kalle ni tare da ɗauke kai. Me kike so ki ce? Wato duk maganar da na yi ma bai ji ba. Wani ɓacin rai ya kama ni cike da fushi. Na hayayyako masa na ce, "Ka bari na tafi, idan ba za ka bar ni ba, ka kira min sister ɗina na faɗa musu." Wani gigitaccen mari na ji a kumatuna kafin na buɗe ido ya ƙara min wani marin mai masifar raɗaɗi. Nan ba shiri na ɓarke da kuka. Miƙewa na ga yayi sai gashi ya fito da dalleliyar wuƙa a hannunsa. A wuyana ya sa ta ya ce, "Will you close that your dirty mouth oh?" Kafin ya yi magana na haɗiye kukana sai sheshsheƙa duk da bana jin Turanci. Amma na gane close the mouth tunda su Minat suna Dan kin ga ban miki komai ba shine za ki raina min hankali? Ni sa'anki ne? Ba ki da tarbiyya, na gama ganewa. Dama ina neman ki, ke ga ki mara kunya, ke har kin isa ki kalle ni ki zage ni har gida? Kin san ni ko waye? Murmushin takaici ya tare da cewa dama bari na ga ƙarshen rashin kunyarki. Har kina min faɗa ni za ki kalla ki min maganar banza bayan kina hannuna? Ko yanka ki na yi na yanka banza. Shi dama Ayan haushin mata yake ji. Har jira yake mace ta masa abu ya ga ya ci mata mutunci. Domin mata sun masa abin da ba zai manta ba. Ina gefe na yi ƙusƙus, fuskata ta yi jajir. Sai yatsunsa kwance a fuskata. Wancan abincin uban wa zai ci miki? Da sauri na rarrafa na ɗauka na buɗe ledar, jiki na mazari na buɗe fried rice ta sha haɗi tare da kaza sai lemo, ruwa da yogurt a ciki. Nan take na buɗe na kai loma da bismillah, kamar mayunwaciya haka nake afka abincin. 5 minutes kamar wacce ta zubar har na lashe abincin na shanye yogurt tare da lemon, sannan na ɗaga ruwan na shanye duk. Yana zaune mamaki ya rufe shi yana kallon ikon Allah. Ci kamar jaka, ya tabbata ko da yunwa ya kwana ba zai iya cinye abincin nan ba. Na gefensa ya ƙara jefo min a jikina, nufinsa na cinye. Ni ko dama ji nake kamar ban ci ba domin ba laifi akwai ci. Haka na ɗauke na ƙara buɗewa, yana buɗe baki da mamaki ya ga na ƙara cinye nasa. Ruwa ne kawai ban sha ba amma har yogurt ɗin na shanye ta. Da hannu ya min alamar na miƙe, zumbur na miƙe tsaye. Ya ce na je can bangon na dawo. Haka da sauri na je na dawo, ya ce yi tsalle na gani. Na yi tsalle ba shiri saboda tsoronsa da nake ji. Shi tunaninsa ba zan iya tashi ba wannan uban abincin da na cinye. Amma sai ya ga ras da ni. A zuciyarsa ya ce bari ya ƙara gwadawa ya gani. Dan ya miƙe ya shiga kicin ya fito ɗauke da fura ta sha haɗi a ƙatuwar roba tare da fruit a wani bowl. Nan take yawuna ya tsinke. Na ga daɗi, ban saba cin irinsa ba, amma da shinkafa da wake ce ko plate ɗaya ba zan iya cinyewa ba. Ko tuwo ba zan saurare su ba, amma wannan kayan daɗin haka ina zan bar su? Ai ko cikina zai fashe, bare wannan ɗan abincin na take away kamar an roƙo. Gaba ɗaya ba zai plate ɗaya ba. Furar ya miƙo min ya tamke fuska ya ce shanye ta. Da mamakinsa ya ga na ɗauke da sauri har ina murmushi. Dan ina son fura a duniya. Kawai na fara sha cikin nishaɗi har limshe ido nake ina addu'a ga Allah. Ina addu'a ga Allah ina cewa ina ma Amma na kusa. Ina sha ina santi a raina. Gata ta yi sanyi a raina na ce a lalle wannan yana so a ci a ƙoshi. Ashe ma bai cika mugu ba. Yo ni ba don su Amma ba. Ai da na roƙe shi ya ɗauki riƙona a gidansa. Ina ta santi na sai gashi na shanye har da lashe spoon ɗin. Wata nannauyar ajiyar zuciya ya sauke, abin fa ya ɗaure masa kai. Kai, kar fa ko aljana ce. Nan ya miƙa min bowl ɗin fruit, dama su nake kallo cike da kwaɗayi. Nan ma na karɓa har da godiya na koma gefe na fara lunƙume su kankana a baki na ce kai Allah mai iko. Na yi ni ban ci ba ashe tanadi Allah ya min har da ƙara'i. Yana kallo ya ga na tashi da fruit tsaf. Kar ku ce abubuwa masu yawa ne, ba su da wani yawa, kun san dai harkar 'yan gayu. Komai kaɗan kaɗan ba dole na cinye. Yau kuwa ya ce sai ya ƙure yarinyar nan mayya. Ya miƙe ya koma kicin sai gashi ɗauke da kaza ta sha haɗi tana ta tiriri. Da alama warming ɗin ta yi. Ya turo min gabana kamar na yi kuka saboda yaushe rabon da na ga kaza guda a gashe. Saboda murna har ban san sanda na kalle shi ba. Na ce don Allah ka ɗauke ni aiki ko share-share da goge-goge ne a gidan nan. Wata uwar harara ya zabgo min, ban san sanda na ce yi haƙuri. Na fara yagar kazata ba ina aika ta cikina. Gani ya fa da gaske zan iya cinyewa, kawai ya ce kar ta je ta ɓarke min da zawo a gida. Kawai ya taso ya fuske plate ɗin tare da cewa mayya. Yana dawowa ya miƙa min faskekiyar wayarsa. Nufinsa wai na sa lambar na kira gida. Ban iya ba amma gudun laifi na karɓa haka nan. Take na yi kamar zan iya. Na zuba yatsuna guda biyu na fara birkita screen ɗin. Na ga sam ban gane ba. Na sa yatsuna guda huɗu na fara dirzawa a fuskar wayar. Na juya ta na juya na duƙufa kamar idona zai zazzago. Saboda yanda na zaro su ni a dole mai danna waya. Shi kansa da ya kalla ya yi tunanin wannan yarinyar aljanu gare ta. Ko mahaukaciya ce bai san tsabar rashin zaman aji ne da rashin shiga mutane ba. Daga siye sai siyarwa. Gani ya zan masa ɓarna ya fuske abarsa tare da cewa faɗa min lambar.
Cikin hassala kamar zai dake ni, to mu dai a gidanmu babu waya. Dama akwai wani Shehu mai kanti. Idan wani abu ya faru shi muke kira a waya sai ya kai gidanmu a yi magana. Don namba ɗinsa na kaina. Na iya da Turanci amma wai don kar na yi mistake ya dake ni sai na ji tsoro na ce gwara na faɗa da Hausa. Nan na fara cewa 080. Wait, wait. Ban san wannan abun ba. Nan na ce yi haƙuri bari na canza. Na firgita kawai maimakon na faɗa da Turancin sai wai don ya fi ganewa sai na ce tayar mota takwas tayar mota. Wai gani na zero yana kama da tayar mota shine don ya fi ganewa na ce haka. Wani mugun dariya ce ta kama shi da ya gano me nake nufi da zero ne tayar mota. Lallai wannan yarinyar daƙiƙiya ce. Amma sai ya ɗaure fuska ya ce wallahi zan kwaɗa miki mari, zan miki abin da ba za ki manta ba. Nan take na ce 080. Sannan na faɗa masa numbers da Turanci ya ce amma ke dan iskanci za ki raina min hankali kin iya faɗa daidai? Nonsense tare da jan tsaki. Yana dialing. Bugu ɗaya aka ɗaga ya miƙa min wayar na ce hello Shehu Mufida ce. Dan Allah ɗan kai wa Amma wayar mana minti ɗaya. Nan Shehu ya ce to Mufida. Ya fita da sauri ya yi sallama gidan tare da gaishe da su Amma da su Minat. Suka gaishe su suna cikin wani hali. Sun yi jirim suna jimamin ina Mufida ta shiga tun safe har dare. Hankalinsu ya tashi. Shehu ya ce ga shi in ji Mufida ta ce za ku yi magana. Ai da sauri Amma ta karɓa jiki na ɓari. Mufida ta ce Amma na kuna lafiya? Ya jikin naki? Amma ta ce ba ta wannan nake ba kina ina Mufida? Lafiya in ce ko? Dariya Mufida ta ƙaƙalo tare da cewa lafiya lau Amma kin ganni a gidan wannan ƙawar tawa wacce kika sani Na'ima 'yar gidan mai kuɗin nan. Kin san ai da sun tafi ƙasar waje to sun dawo. Shi ne muka haɗu a kasuwa ta ce mu je na ga gidansu. Shi ne ma mamanta take tambaya ta ki nake ba su labarin cutarki da aikin da za a yi miki. Shi ne maman ta ce mijinta ya yi tafiya gobe ko jibi zai dawo na zauna kar na tafi. Na jira zai iya biya mana kuɗin aikin da za a yi miki. Kin ga ai ba zan taho ba shine na zauna ina jira ku yi addu'a. Allah ya sa a dace. Nan take Amma wani farin ciki ya lulluɓe ta ta ce Mufida kin tabbatar haka zancen yake ba ƙarya ba? Na ce tabbas Amma ai kin san halina dai ko? Kin san kuma dalilin fitata Allah. Kin san kuma dalilin fitata. Wataƙil Allah ya amshi addu'ar mu. Amma kin ga daɗin da na ci har da kaza da yogurt. Ku yi addu'a amma yau ni ina cikin daula. Ina su Minat ba ni su. Nan ma aka ba wa Minat suka sha labari aka miƙa wa Maisha ma. Tana anti jan baki pink ya ƙare ki siyo min wani. Kuma takalmina ya tsinke sista na ce to mu. Kuma takalmina ya tsinke sista na ce to Maisha zan siyo ba wa Amma. Dan na ce Amma a ci gaba da kula min da kasuwanci na don Allah. Minat ta yi komai. Amma ta ce kin san ba su iya ƙosan sosai ba. Na ce Amma su yi haka ko maya ne a tara min kuɗin. In na dawo za mu yi magana sai gobe idan Allah ya dawo da ni. Idan kuma Allah ya dawo da mai gidan zan sanar da ke, idan bai dawo ba zan faɗa miki komai dai. Allah ya sa a dace cewar Amma. Ta miƙa wa Shehu wayarsa. Mufida ta yi masa godiya ta kashe shi ma ya musu sallama ya tafi. Na Amma ta ce Minat ta ƙulle musu gida ta rufe suka yi kwanciyarsu cikin farin ciki. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.